الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أسعد النبيين وأشرف المرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، ومن دعا بدعوته واستنى بسنته إلى يوم الدين. Bayan haka yan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullah. Barkanmu da saduwa a wannan yammaci na 28 ga watan Ramadan a wannan shekara ta 1419 bayan hijiran manzo sallallahu alaihi wa sallam daga Makka zuwa Madina, wanda ya dace da yammaci na 15 ga watan ɗaya shekara ta 1999. Kamar yadda na mana alkawali tun a jiya, yau za mu tattauna kan matsaloli kamar guda uku. Ko da yake ɗazu mun taɓo waɗansu daga cikinsu a cikin sallah ko a cikin huɗuba ta sallar Juma'a. Abu na farko, zakatul fitr. Abu na biyu, sallar idi. Abu na uku, azumin sita Shawwal. To kamar jiya din har yau ina da larura ta mashako yana damuna, ban sani ba. Jiya dai cikin ikon Allah mun samu mun kai lafiya daga farkon darasin zuwa ƙarshe. Har yanzu ina faɗa muku ne don saboda duk inda na ji muryar ta makalle sai in tsaya a nan gurin, ku kuma sai ku yi haƙuri. Allahumma amin. Abu na farko, zakatul fitr, ko ka ce sadaqatul fitr ko ka ce zakatul fitr. Ana sa mata suna sadaka, ana sa mata suna zakka. Kamar da ita kanta zakka ta wajibi ana ambatanta da suna zakka, ana ambatanta da suna sadaka. Wannan su ne sunayen da Alqur'ani ya bata. Khuz min amwalihim sadaqatan tutahhiruhum wa tuzakkihim biha wa salli alaihim inna salataka sakanun lahum wallahu sami'un alim. Allah ce khuz min amwalihim sadaqa, ka karɓi sadaka ta musamman daga cikin dukiyoyinsu. Tuzakkihim bi tutahhiruhum wa tuzakkihim biha wa salli alaihim, wanda da ita ne zaka tsarkake su ka kuma hauhawar da dukiyarsu, domin ita sadaka tana sa dukiya ta zanto mai albarka. Wannan suna sadaka kenan. Suna zakka ko shine abin da ya ta zuwa cikin ayoyin wa aqimus salata wa atu zakka a duk inda suka maimaitu a cikin Alqur'ani mai girma. To haka ita ma sadaqatul fitr, ko kace sadaqatul fitr ko kace zakatul fitr, duk wanda mutum ya ce cikin bin yayi. Hukuncin zakar fidda kai, wato zakatul fitr, hukuncin ta a cikin addinin musulunci wajibci, tilas ne ga dukkan mai iko ya fitar da zakatul fitr. Saboda hadisi ya tabbata a cikin sahih Bukhari da sahih Muslim, an karɓo daga Abdullahi dan Umar. Abdullahi dan Umar yake cewa farada Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam zakatul fitri min Ramadan ala nas. Farada Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam zakatul fitri min Ramadan ala nas. Abdullahi dan Umar ya ce annabin rahama sallallahu alaihi wa sallam ya farlanta, ya tilasta zakar fidda kai min Ramadan idan an yi azumin Ramadan ala nas, akan dukkanin mutane. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya farlanta zakatul fitr da ake yi a ƙarshen Ramadan ala nas, akan dukkanin mutane. Lafazin farada ko furida ko aujaba ko yujibu ko kataba ko kutiba da dangin waɗannan kalmomin ana yin amfani da su don nuna abu ya zama wajibi cikin shari'a. Wani lokaci sai Allah ce kataba ko kutiba, kamar yadda ce ya ayyuhal ladzina amanu kutiba alaikumul qisasu fil qatl, al hurru bil hurr wal abdu bil abd wal untha bil untha. Kamar yadda ce kutiba alaikumul qitalu wa huwa kurhun lakum wa asa an takrahu shay'an wa huwa khairun lakum wa asa an tuhibbu shay'an wa huwa sharrun lakum wallahu ya'lamu wa antum la ta'lamun. Kamar yadda ya ce kutiba alaikum idza taraka in taraka ahadakum al-maut in taraka khayra, kutiba alaikum idza hadara ahadakum al-maut in taraka khayra Alwasiyatu lil walidaini wal aqrabin bil ma'ruf haqqan alal muttaqin, kamar yadda ya ce ya ayyuhal ladzina amanu kutiba alaykumus siyam kama kutiba alal ladzina min qablikum la'allakum tattaqun. Kaga lafazin kutiba ko kataba a duk inda ya zo ko cikin Qur'ani ko hadisi yana nuna abu ya zama mai wajibi, tilas. Kamar yadda annabi ya faɗa cikin hadisi, inna Allaha kataba alaikum al-ihsana fi kulli shay, bima'ana awjaba alaikum al-ihsan fi kulli shay, fa idza qataltum fa ahsinu al-qitla wa idza zabahtum fa ahsinu adh-dhibha wa liyuhidda ahadukum shafaratahu wa liyurih zabihatahu, aw kama qala sallallahu alaihi wasallam. To haka lafazin farada idan ya zo cikin hadisi ko cikin Qur'ani, shi ma abin da yake nufi kenan tilasta abu ko wajabta abu. Abdullahi dan Umar ya ce manzon Allah ya farlanta zakatul fitr, sai kuma ya ce a Ramadan, sai ce alan nas, akan mutane. Mutane kuwa musulmai da wanda ba musulmai ba duk suna cikin kalmar mutane. Maza da mata duk suna cikin kalmar mutane. Yara da manya duk suna cikin kalmar mutane. To yanzu wannan na nuna zakatul fitr har waɗanda ba musulmi ba ma sai sun fitar, tunda annabi ya ce, Abdullah dan Umar ya ce farada Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam zakatul fitr min Ramadana ala nas. To shine sai malamai suka ce haza amun urida bihi al-khas. Akan kawo lafazi gamamme a cikin Alqur'ani ko hadisi, amma ba a nufin gamammiyar ma'anarsa, ana nufin keɓantattun mutane, ba kowa da kowa ba. Da haka annas a nan gurin suwa kenan? Musulmai su ne ake nufi nan. Kamar yadda Allah ce allazina qala lahumun nasu inna an-nasa qad jama'u lakum fakhshawhum fazadahum imana wa qalu hasbunallahu wa ni'mal wakeel. Kaga allazina qala lahumun nas, waɗanda mutane suka ce musu, dukkan mutanen duniya ne suka ce musu ko wani sashi na mutane? Wani sashi na mutane. Suka ce da su innan nasa qad jama'u lakum, lalle mutane sun taru akan ku, sun taru domin ku. Suna nufin dukkan mutane ko Abu Sufyan da mutanensa? Kaga Abu Sufyan da mutanensa. Idan amun urida bihi al-khas. Wannan hadisi da makamantansa daga Abdullahi dan Abbas su ne suke nuna wajibcin zakatul fitr akan dukkanin mutane, musamman kuma al'ummar musulmi. Zakatul fitr ɗin nan da aka ce ta wajaba kan daidaikun musulmi, ta shafi kowane musulmi, mace da namiji, babba da yaro, bawa da kuma wanda yake ɗa, dukkaninsu dole su fitar da zakatul fitr. Saboda wani hadisin daban na Abdullahi dan Umar da manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama ya sake cewa, da shi Abdullahi dan Umar ya sake cewa farada Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallama zakatul fitri sa'an min tamrin aw sa'an min sha'ir ala al-hurri wal 'abdi wal zakari wal unsa was saghiri wal kabir min al muslimin. Yace Ubangiji ta'ala ya wajabta ta harshen manzansa sallallahu alaihi wasallam, domin abin da manzan Allah ya wajabta tamfar Allah ya wajabta kenan, ba bambanci. Manzan Allah ya wajabta, ko ka ce Allah ya wajabta zakatul fitr, sa'i guda za a bayar na dabino, ko sa'i guda na dangin kayan abincin da ake kiransa sha'ir. Wannan abin ya zama tilas akan wanda yake ɗa da bawa da mace da namiji da yaro da babba minal muslimina, cikin al'ummar musulmai. Kaga wannan ke nuna zakatul fitr ta shafi kowa, hatta yaro ƙarami. Duk yaron da aka haifa yau ko wanda za a haifa gobe, duk yaron da aka haifa kafin tsayuwar watan Shawwal, in an tashi fitar da zakatul fitr za a fitar masa, tunda an haife shi a cikin Ramadan. An gane ku? To idan watan Ramadana ya tsaya, daren da ya biyo bayan sa kaga muna cikin Shawwal. To sai aka haifi yaro a wannan daren wanda washe gari zai zama daren sallah. Shin za a fitar masa da zakatul fitr ko ba za a fitar masa ba? In dai zakatul fitr tana da alaka da Ramadan ne, Ramadan ya wuce. Da haka shi an haife shi ne cikin watan Shawwal. Da haka ba za a fitar masa da zakatul fitr ba. Akwai wanda suka ce eh, zakatul fitr tana da alaka da Ramadan, Illa anna zamanaha yamtaddu ila tulu'i shamsi min yawmil idi. Suka ce an yadda zamanin fitar da zakar fidda kai yana farawa tun cikin Ramadan, amma wannan zamanin yana ci gaba da miƙuwa har ya zuwa fitowar rana ta ranar Idi. Don haka duk yaron da aka haifa ko cikin Ramadan ko a daren sallah ko washe garin sallah da safe kafin a tafi Idi, za a fitar masa da zakatul fitr. Kun fahimta da kyau? Duk yaron da aka haifa matuƙar ba a riga an je Idi an dawo ba ne aka haife shi, to za a fitar masa da zakatul fitr, domin an haife shi a zamanin da ya dace da fitar da zakatul fitr. Nau'ikan abin da ake fitarwa na abinci shine dukan abin da ke sunan shi abinci, banda abin da ke kayan marmari. Kuma na ce abinci ba dukkan abinci ba, dole zanto ta'am ya zanto ko makil. Ta'am makil, al-makil huwa alladhi yukal, abinci wanda ake auna shi da mudu. Mun ce abinci dan mu fitar da kayan marmari. Wajen zakatul fitr ba za ka bayar da lemo ba, ko ayaba, ko abarba, ko gwanda, ko kabewa, ko kankana, ko tattasai da tumatiri. Dole sai abin da yake ta'am, abinci. To kuma abincin sharadinsa ya zanto abin aunawa, domin akwai abincin da ba na aunawa ba, da doya, da dankalin turawa, da makani ko gwaza, dukkan su waɗannan abinci ne, amma ana auna su? Kashi ake, ba auna su ake ba. Kashi ake, kai ma ka zo ka tambaya ka ce wannan kashin nawa, wancan kashin nawa, ba da mudu ake aunawa ba. Da haka mutum ba zai fitar da doya ba a matsayin zakatul fitr. Dole sai ta'am makil, abinci wanda ake aunawa. Idan aka ce abinci wanda ake aunawa, kaga gero da dawa da masara da shinkafa da alkama duk sun shiga ciki. An fahimta ko? Haka garin da suke amfani da rogo, idan ba haka suke dafa shi su sayar ba, ana noma rogo da yawa. Idan an noma sai a zo a shanya shi sai ya bushe. Bayan ya bushe, ba buhu na ake, buhu buhu ake ba, in ka je kasuwa kuma ba auna maka ake ba. To garin da yake wannan shine abincinsu, ko manomin da yake wannan shine galibin abin da ya noma ko yake ci a gidansa, zai fitar da zakatul fitr daga cikin wannan, saboda ta'am ne ko makil ne, abinci ne irin wanda ake aunawa. Kun fahimta da kyau? Kamar yadda irin wannan rogon ana fitar masa da zakka ga ka'idar shari'ar musulunci, saboda ya zama ta'am mudakhar a babin zakka kenan. An gane ko? Ya zama qut mudakhar, abinci wanda a iya taskance shi a suto ko a sa a rumbu ya ɗauki watanni ba tare da ya lalace ba, a fito da shi a sayar da shi. Da haka za a fitar masa da me? Zakka, a babin zakka, kuma za a iya fitar da zakatul fitr daga cikinsa. Wa alaikum salam. Ana yin haka da doya? Matukar ana yin haka da doya, to za a iya fitar da zakatul fitr a cikinsa. Amma abin da yake muke hadda wanda muka ce ba za a fitar ba, wanda ake kasawa. Kaga rogon shi ma lokacin da ka tono shi ba za ka fitar da zakatul fitr ba. Amma bayan shanya shi ya zama abinci wanda za a iya aunawa, don haka za a iya fitar da zakatul fitr a cikinsa. Kun gane da kyau? Ana fitar da zakatul fitr ne daga cikin abin da yake abinci. Madogarar malamai akan wannan hadisin Abu Sa'id al-Khudri wanda ke cewa kunna nukhriju zakatul fitri sa'an min ta'am aw sa'an min sha'ir aw sa'an min burr aw sa'an min zabib wa hakaza ila akhirih. Yace muna fitar da zakatul fitr sa'i na abinci, sai ya kawo abinci ya shiru, sai ya ci gaba da faɗin waɗansu daga cikin nau'ikan abinci, ko sa'i na dabino, ko sa'i na alkama, ko sa'i na wato zabib shine busasshen inabi da sauransu, ko sa'i na sha'ir. To kaga faɗin waɗannan nau'ika da yayi dan buga misali ne, amma ba wai dan cewa sai su kaɗai ake fitarwa ba. Lafazin ta'am ɗin nan ya shafi kowane irin abinci wanda ya cika sharuɗa da muka ambata na aunawa. Kun gane wannan da kyau?
Kuma shi wanda zai fitar da zakatul fitr zai fitar ne daga cikin nau'in abincin da shi ne mafi yawa a wurinsa. Me mutum ya fi amfani da shi a gidansa, to daga cikin shi zai fitar da zakatul fitr. Ba wai me aka fi amfani da shi a cikin gari ba. Ta iya yawa a gari ana amfani da kaza, kai kuma ba shine abin da yake mafi yawa a wurinka ba. Gari ana amfani da masara da yawa, kai kuma baka da masarar nan da yawa, ba ita ce mafi yawa wurinka ba, kai gero ka fi amfani da shi. Da haka sai ka fitar daga cikin gero. Ta iya yawa gari talakawa suna amfani da masara, kai kuma kana cikin ajin masu nauyi. Ba shine ba mai kuɗi ko? Kai kuma ba za ma kai shekara kila baka sarrafa masara ba, ko sai shinkafa, sai kuskus, sai alkama da sauransu. To zaka fitar daga cikin mafi rinjayen abincin da shi kake ci. Sannan idan mutum ya tashi fitar da zakatul fitr, kowane yaro ɗaya, kowane mutum ɗaya za a fitar masa sa'i guda ne. Sa'i kuma shine mudannabi guda huɗu. An gane ko? Dukkan mudannabi guda huɗu suke yin sa'i ɗaya. To cikin dukkanin abinci kowane mutum za a fitar masa da sa'i guda sai alkama. Ita alkama annabin rahama sallallahu alaihi wasallam ya nuna cewa in mutum zai fitar da alkama to rabin sa'i ya wadatar da mutum ɗaya. Kowane sa'i a raba mutum nawa? Biyu. Amma dukkan dangin kayan abincin da ba alkama ba, to lallai kowane mutum ne ya zama tilas kowane mutum sai an fitar masa da sa'i guda. Ina fata an fahimta. Wannan shine abin da yake tabbatacce daga annabin rahama sallallahu alaihi wasallam a cikin hadisin da yake cewa addu sa'an min burrin aw qamhin bayna ithnaini aw sa'an min tamrin aw sa'an min sha'ir an kulli hurrin wa abdin wa sagirin wa kabir. Yake cewa ku ba da sa'i guda na bur ko sa'i guda wato na qamh, da alqamhu da alburru dukkan su nau'ika ne na alkama, kowace alkama ce. Yadda ka san shinkafa kakan samu bambanci tsakanin wannan shinkafar da wannan, to haka alkama ce. Yadda ka san masara akwai bambanci tsakanin faran masara da kuma da take ja, to haka ita ma alkama take. Wani nau'in ana kiransa bur, wani nau'in ana kiransa alqamh, wani nau'in ana kiransa alhinta, dukkaninsu dai menene? Alkama. To sai annabi ke cewa ka bayar da sa'i guda na alkama ga dukkan mutum biyu, ko sa'i guda na sha'ir, ko sa'i guda na dabino ga dukkan mutum ɗaya, yaro ne, ƙarami ne, mace ce, namiji ne, ko bawa ne, ko ɗa ne. Wato wannan sai bambance mana bambanci tsakanin alkama da sauran dangin kayan abinci. Wato komawa zuwa ga sunnar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam shi zai sa mutum ya rinka samun waɗannan wato ainihin bambance-bambance. Kamar yadda muka faɗa, mutum zai fitarwa kansa da dukkan mutanen gidansa. Idan an ce mutanen gidansa, waɗanda yake tilas zai ciyar da su, kamar matanka da ‘ya'yanka, har ma iyayenka guda biyu idan kai kake ciyar da su saboda sun gajiya. Saboda yaronka wanda bai kai ya balaga ba yana da aikin yi, tilas ka ciyar da shi. Iyayenka wanda sun manyanta ba su da aikin yi, tilas ka ciyar da su. An gane ko? Matanka tilas ka ciyar da su, ko da su suna da aikin yi ko da suna da hali, kai ciyar da su ya zama dole a kanka. To mutum zai fitarwa kansa da wanda yake tilas zai ciyar da shi. Amma idan kuna tare da kaninka a gida ɗaya ko kanwarka, ciyar da su a shari'a dole ne a kanka? Ya kuka shiru? Dole ne mutum ya ciyar da kanwarsa ko yarsa ko kaninsa ko wansa? Zumunci ne, ba dole ba ne. Idan mutum ya ciyar yana da lada, in mutum bai ciyar ba wannan ladan ya hasara. Baya daidai da a ce idan ya ki ciyar da ɗansa, in ya ki ciyar da mahaifansa, gobe tashin kiyama kama shi da azaba. An gane ko? Don duk wanda bai ciyar da ɗansa ba ko wanda bai ciyar da matansa ba, gobe tashin kiyama azaba tana jiransa. Duk wanda iyayensa suka gajiya ba su da halin abinci ko sutura kuma ya ƙi musu, ya ƙi kula da rayuwarsu, gobe tashin kiyama azaba tana jiransa. Dan dole ne ciyar da su saboda sun gajiya.
Imma yablughanna indaka al-kibara ahaduhuma aw kilahuma fala taqul lahumu uffin wala tanharhuma wa qul lahumu qawlan karima. Ko kira'ar imma yablughanni indaka al-kibara ahaduhuma aw kilayhuma fala taqul lahumu uffa wala tanharhuma wa qul lahumu qawlan karima واخفض لهما جناح الذل من الرحمة وقل رب ارحمهما كما ربياني صغيرا. Saboda haka ciyar da su ya zama tilas. To amma yaron gida fa, ko direba, ko mai maka wanke wanke, ko dan aika wanda yake yoce fa ne, ko mace mai maka wanke wanke, ko ungozoma da ka ɗauko tana kula da matar ka dan ta haihu, waɗannan ciyar da su akan ka ya zama dole? Ba dole ba ne ciyar da su, ba dole ba ne ciyar da su. Domin su ko da kana ciyar da su a gidanka, kana ciyar da su ne a madadin hidima da aikin da suke maka. Ɗanka ko baya maka aiki dole ka ciyar da shi, ba haka ba ne ba? Mahaifinka ko baya maka aiki, waye ma zai sa mahaifinsa aiki? Dole ka ciyar da shi. Amma yaron gida kuwa kaga aiki yake maka, saboda haka akwai kuɗinsa da kake biyansa. Idan ka haɗa da abinci cikin jingar kuɗi, cewa a duk wata albashinka kaza kuma za a baka abinci sau uku a yini, wannan abincin da kake ciyar da shi dole ne ta fuskar ya maka leburanci, ba dole ta fuskar shari'a ta tilasta ka ba. Kun gane ko? Domin in bai yi wannan leburancin ba ko aikin ba za ka ba shi wannan abincin ba. Idan ka ce ga albashinka a wata, ka'ida babu abinci, amma in mun ga dama mun yi abinci za a baka, kuma ranar da a baka ba kan ranka ya ɓaci. Duk da haka kuma sai ka ci gaba da bashi abinci sau uku a yini a gidanka, har shekaru aru aru kuna da akan haka. Har yanzu ciyar da shi ai ba wajibi ba ne akan ka ta fuskar shari'a. Da haka ba dole ba ne ka fitar masa da zakatul fitr. Kun fahimci wannan da kyau? In kai ka fitar masa da zakatul fitr, kai ne ka ga damar ihsani dan karan kanka, ba dan shari'a ta tilasta ka ba. In kai ihsanin kuwa Allah ba zai tauye ladanka ba, dan Allah ce wa ahsinu inna Allah yuhibbul muhsinin. Sannan ce inna Allah la yudhi'u ajra man ahsana amala. Ku yi ihsani, Ubangiji yana ƙaunar masu ihsani, kuma Ubangiji ta'ala baya tauye, baya lalatar da ladan waɗanda suke masu ihsani. Da haka idan mutum ya fitarwa irin waɗannan yaran gida da masu yi maka hidima a gida, ba dole ba ne ba, amma idan kai kana da lada a wajen Allah ta'ala. Kun fahimta ko? Wato mutum zai fitarwa wanda yake tilas zai ce da shi ta fuskar shari'a. Sannan idan mutum ya fitar da zakatul fitr, wa ya kamata ya ba? Malamai sun yi saɓani. Waɗansu malaman suka ce waɗanda za a baiwa zakatul fitr su ne nau'ikan mutane guda takwas da ake baiwa zakka ta dukiya ta yau da gobe, waɗanda Allah ya ambata a cikin suratul Tauba, cikin faɗinsa ta'ala, inna masadaqatu lil fuqara wal masakin wal amilina alaiha wal mu'allafati qulubuhum wa fi riqabi wal gharimin wa fi sabilillah wa bin sabili faridatan min Allah wallahu alimun Hakim. Waɗanda ake baiwa zakka ke al fuqara, talakawa waɗanda ba su da abincin yini, kuta yaumin, kullum sai ya fita ya nemo. Almasakin, kila yana da abincin yini, kila yana da rauta, amma baya da abincin shekara a gidansa, shi ma talaka ne yana buƙatar zakka. Al'amilina alaiha, waɗanda aka ɗora musu nauyin gudanar da harkokin zakka, ko ta yi lissafi, ko fitar da ita, ko karɓo da ita, a tara ta kafin a raba ta, ko da mawadata ne su za a ba su zakka. Almu'allafati qulubuhum, waɗanda ake lallashin su don su musulunta, ko waɗanda sun musulunta ɗin amma suna sababbin musulunta bai riga kan kama a zuciyarsu ba, ana ba su wani abu na zakka ko da su mawadata ne. Wa fir riqab, bayi musulmai waɗanda suke ƙarƙashin kangin bauta, ya halatta ba su zakka don su fanshi kansu. Bawa kuma kashi-kashi ne, akwai al'abdul qin, bawa tsantsa wanda babu wani sofa ne na yanci tattare da shi. Sannan akwai bawa wanda yake mukatab, wanda ubangidansa ya yi yarjejeniya da shi cewa kawo naira 10,000 ko 100,000 ka fanshi kanka, ka'ida kowane wata ka kawo 1,000 har ka samu ka gama, ko kowane wata ka kawo kaza har ka samu ka gama. Ya fara biya, Ya yi wani tsawon lokaci na biya, bai yi tsawon lokaci ba, shi na kira al-abdul mukatab, wanda a rubuta masa fansa. To irin waɗannan ana ba su zakka don su samarwa kansu yanci. Shi ma al-abdul kinnu ana ba shi zakka don ya fanshi kansa. Sannan akwai bawa mudabbar, wanda ubangidansa ya ce da shi, ranar da duk na mutu to ka yantu, in ko ina da rai kana nan a matsayinka na bawa, amma ranar da duk ka ga na mutu ba za a je jana'iza ba sai kana matsayin ɗa, kai ma ka zama ɗa daga nan. Za a ba shi kuɗi ya fashi kansa ko kuma ya za a yi? Zakka za a ba shi? Akwai wanda suke ganin za a ba shi tunda bai riga ya samu yanci ba, baya da tabbacin yanci sai ranar da ubangidansa ya mutu. To kuma baya da tabbacin ubangidan nashi zai riga shi mutuwa ko shi zai riga shi mutuwa. Za ku ba shi kuɗi ya fanshi kansa yanzu ya huta. Waɗansu suka ce ai tun da an riga an yi alkawali da shi ba za ka zo ka karya wancan alkawalin ba, ka ƙyale shi ya ci gaba da zama a wannan matsayin. Sannan akwai bawa al-mushtarak, wanda su wani suka haɗa kuɗi suka tsaya, ko uku ku haɗa kuɗi ku sai bawa, sai ku raba shi wajen yi muku hidima. Yau yana gidanka, gobe yana gidan wancan, jibi yana gidan wancan, ko kwana biyu biyu, ko kwana uku uku, ko wata wata, gurgurdai da kuka ittifaki. Mushtarak kenan. Ko ya kasance mutuwa aka yi aka bar muku shi, ba ku riga kuka raba ba, mushtarak ne, yanzu bawa ne mallakar wani adadi na mutane. Akwai bawa muba'at, rabin sa bawa rabin sa da. Mutum biyu ne suka sai bawa, bayan sun saya yana musu leburanci, yau yawa wannan aiki, gobe wannan yawa wannan aiki, sai ɗaya daga cikin su ce kai gaskiya ni dai na yanta rabona a jikinka. To ya zama bawa rabi ɗa rabi. Da haka yau yana da yanci yayi duk abin da ya ga dama, gobe kuma shi bawa ne zai je maka aiki. Gata yana da yancin yayi abin da ya ga dama, gobe kuma shi bawa ne, jibi kuma zai ci gashin kansa. Haka haka za a yi ta tafiya har shi wancan ya yafe ko shi bawon ya fanshi kansa da kuɗinsa. To dukkan waɗannan dai ana iya ba su zakka ta dole. Shine wa fi riqabi wal gharimina, sai waɗanda ake bin su bashi, bashi na fi sabilillahi. Na ce bashi na fi sabilillahi banda bashi wanda ba na fi sabilillahi ba, wanda dama mutum ya karɓa a banki dan saboda yayi magudi, ba dai ba ya da niyyar biya, saboda kila daga sama yana da daurin gindi, ko sun hada baki da wadansu ɓata gari cikin ma'aikatan bankin, ba ya da niyyar zai biya. To irin waɗannan ya kamata a dan hore su ma tukuna. An gane ko? Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce dukkan wanda ya ci bashi da niyyar zai biya sai Allah ya buɗe masa hanyar biya din. Dukkan wanda ya ci ba da niyyar biya ba kuwa, to dama sai kaga ya samu kansa cikin kunci. Saboda haka dai ana bayar da zakka ga wanda ake bi bashi da yawa don ya samu abun biya. Wa fi sabilillah, sai abin da ya shafi jihadi, sayan kayan abincin sojoji ko sai musu kayan yaki ko motar shiga ko abin hawan da za su je wajen jihadin musulunci da shi. Sannan kuma ibn sabil, matafiyi da ya bi ta garinka, ko da kuwa a garinsa shi mai kuɗi ne. To kaga waɗannan su ake baiwa zakka. Sai waɗansu malamai suka ce waɗanda ake ba zakka ɗin nan su za a ba zakatul fitr, ba bambanci, dan sunanta sadaka, ita ma sunanta sadaka, sunanta zakka, ita ma sunanta zakka. Allah kuma ya kawo siga ta jam'i, inna masadaqatu bima fi zalika sadaqatul amwal wa sadaqatul fitri, inna masadaqatu lil fuqara wal masakin wal amilina alaiha wal mu'allafati qulubuhum, zuwa ƙarshe. Waɗansu malaman suka ce a'a, waɗanda ake bai wa zakatul fitr su ne almasakin, saboda hadisin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama a inda yake cewa, wato Abdullahi da Umar yake cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya farlanta zakatul fitri tuhratan lis-sa'imi min al-lagwi war-rafath wa tumatan lil-masakin. Yace domin ta tsarkake mai azumi daga lagau, ya sassan zance mara amfani ke da yake yi cikin azuminsa, domin kuma ta zanto ciyarwa tu'matan abinci lil masakin ga mabukata. To da haka sai suka ce annabi ya dakata anan ya ce mabukata, masakin kadai. Dan haka al'amilina alaiha da al-mu'allafati qulubuhum da fir riqab Algharimina da fi sabilillah da ibn sabil duk ba za a ba su zakatul fitr ba, sai in suna da siffa ta maskana cewa su talakawa ne. An gane da kyau? Wannan zance ko shine zance mafi inganci tun daga hadisi a kansa. Hadisi ya tabbata a kansa cewa waɗanda za a ba kenan, wannan daga bakin annabi kenan, wancan kuma ijtihadi ne, suka ce ai sai mu sa su cikin wancan ayar. Sa su cikin wancan ayar ijtihadi ne. Iyakance masakin kadai hadisi ne. Duk malaman usul fiqh sun yi ijtima'i cewa la ijtihada fi mawridin nass, la ijtihada fi mawridin nass, wato ba a yin ijtihadi in ga nassi ya zo daga annabi. Ana yin ijtihadi in an nemi nassi akan mas'ala an rasa, to sai a yi ijtihadi a nemo ta. Amma annabi ya gama bayani kuma ba a jiran bayanin wani mai bayani kuma. Kowa sai dakata ba abin da annabi ya ce sallallahu alaihi wasallam. Lokacin fitar da zakatul fitr, ana fitar da zakatul fitr tun idi ya rage kwana 2 har ya zuwa safiyar idi kafin a dawo daga sallar idi. Wannan shine abin da ke tabbatacce daga Abdullahi dan Umar. An ga yana fitar da zakatul fitr idan idi ya rage sati kwana 2 kafin a fita idi, yana fitar da zakatul fitr ya je ya bayar da ita. To kuma Abdullahi dan Umar shine ya ruwaito hadisin da yake magana kan wajibcin sadaqatul fitr, sai ya zanto aikin sa ɗin nan kamar fassaran wancan hadisin ne. To malaman usul fiqh kuma suna da ka'ida cewa shi rawin hadisi adra bima rawa min gairi, shi yafi kowa fahimtar mai ruwaito. Da haka in rawi ya ruwaito hadisi sai ya fassara shi da abin da baya cin karo da zahirin hadisin, tafsirin sa ya zama hujja a wurin malamai. An gane ko? To don saboda haka Abdullahi dan Umar yana yin wannan. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya nuna cewa mutum yayi ƙoƙari ya bayar da ita kafin ya dawo daga Idi, domin da zaran bai bayar ba har aka dawo daga Idi to ba ta da matsayin zakatul fitr, ta zanto matsayin ta matsayin kowace sadaka ta yau da gobe. Haka annabi ce man addaha qabla salah fa hiya sadaqatun maqbula, wa man addaha ba'da salah innama hiya sadaqatun min as-sadaqat, aw kama qala sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Yace wanda ya bayar da ita kafin sallah ya bayar da zakatul fitr karbabbiya, wanda bai bayar ba sai bayan an dawo ba ta da bambanci da sauran sadaka ta yau da gobe. Kuma mustahabi ne an so a gari ko a unguwa ko a masallaci a kafa kwamiti wanda zai riƙa karɓan zakatul fitr ya tara. Tun ya rage kwana 2 ko kwana 3 sai a gabatar da su gaban jama'a. Ya al'ummar masallata wannan masallaci ko al'ummar masallata a wannan unguwa tamu, bana waɗanda muka kafawa nauyin tara zakatul fitr su ne wane da wane da wane, ga su ku gansu da wane da wane da wane. Duk wanda ya fitar da zakatul fitr ya kawo musu, su aka dora nauyin tarawa. To waɗannan sai su tara duk zakatul fitr din. Idan sun tara sai kuma su kasafta, dama suna sane da masallaci al'ummar musulmi da ke halartar wannan masallacin jam'i. An san talaka, an san wanda ba talaka ba, an san wanda ya fi kowa matsatsi, an san mai bi masa, an san wanda ya fi yawan iyali, an san wanda yake baya da iyali. To sai a raba gwargwadon bukatuwar mutane. Kaga abin da za a ba mai mace 3 ba shine abin da za a ba mai mace 1 ba, abin da za a baiwa mai 'ya'ya 5 ba shine abin da za a baiwa mai ɗa ɗaya ba, ko wanda yake da sabon aure bai taɓa haihuwa ba, ko da ko talaka ne. Sai a kasafta gwargwadon buƙatar al'umma. Sai wannan ya zanto an raya at-takaful al-ijtima'i tsakanin jama'a, taimakekeniyar jama'a irin wanda muka gada tun fil azal lokacin annabi da sahabbansa, amincin Allah ya tabbata gare su. To dan saboda haka ya kamata a raya irin wannan. Lokacin annabi haka ake yi. Abu Hurairah na cikin waɗanda aka taɓa dorawa nauyin kula da zakatul fitr. Abdullahi dan Umar idan ya rage kwana 2 kafin Idi sai ya zo masallaci ya ce bana waye yake tara zakatul fitr, da ya ce gani, sai ce to ga tawa, sai ya bashi, sai ya tafi sa. To wannan yana da matuƙar kyau ƙwarai da gaske. Kaga idan aka ce a unguwa an yi wannan, ko a masallacin juma'a an yi wannan, kowace unguwa galibi dai in dai musulmai suna da kishi za ga suna da 'yan makarantar islamiyya, kuma za ka samu suna da malaman su waɗanda yake talakawa ne sun gajiya. A irin wannan zakatul fitr sai ga an baiwa mutum abin da zai daɗe yana ci wata ɗaya ko kwana 40 shi da iyalinsa. Sai ku bashi karsashin ya zo makaranta ya karantar da yara arba'un hadith, juzu'u tabara, alwala, tsarki, tauhidi, muqarrar tauhid da sauransu.
To duk wannan yana daga cikin abubuwan da za mu yi ba su da wahalar yi, amma rashin tsari, galibi mun sabawa kanmu rashin tsari. Wato akwai wani abu da annabi ya faɗa cikin hadisi da yake cewa duk wanda ya mutu ba ƙarƙashin shugabanci ba ya yi mutuwa irin mutuwar jahiliya. To sai waɗansu suke tsammanin ya mutu kafiri, ba haka annabi yake nufi ba. Mutanen jahiliya su ne saboda rashin tsari ba su da shugaba, kowa cin gashin kansa yake, kowa shugaban kansa ne, kowa sarki ne yadda ka san gulando don saboda san mulki. Ba wanda yake risina wani, ba zai kaskantar da kansa ba ga limamin unguwa ko lawanin unguwarsu ko hakimi ko dagaci ko mai unguwa. Kowa jin kansa yake, ba ruwan shi da kowa. To haka mutanen Larabawa suke a lokacin jahiliya. To sai annabi ya kwatanta tashbihal hali bil hali la tashbihal aqidati bil aqidati. Ba annabi na kamanta aqida da aqida ba ne, yana kamanta halayya da halayya. Ma'ana wanda ya mutu ba ƙarƙashin shugabancin wani ba, ba tare da shugaba da yawan baya ba, ya yi mutuwa irin ta me ta mutanen jahiliya, su suke mutuwa babu shugabanci a tsakiyarsu. Kaga wannan tsari ne, musulunci tsari ne. Ya kamata a kowace unguwa ai a risnawa alal akalli mutane guda uku, lawanin unguwa da limami. Ya kamata suna da muhimmanci a idan jama'a. Duk ma'abuta addini suna ɗaukan shugabansu a cikin ɗakin ibada a matsayin shugaba wanda ake risina masa. Amma mu a ɗakin ibada za a ɗauki limami shugaba, ba za a yi ruku'i ba sai in yayi, ba za a ɗago ba sai in ya ɗago, amma da an yi sallama kowa ya fito, ba ruwan kowa da liman, ba wanda zai nemi shawarar liman. In kaga mutum ya nemi, ya saki liman, ya nemi liman, ya dawo inda liman yake, kuskure aka yi, matarsa ta bata masa rai, ya sake ta saki uku, yake nema a gyara masa, to sai zo wajen liman. Ko an yi masa mutuwa bai iya wankan gawa ba, sai zo wajen liman. Shi yasa ko a ƙasar Hausa ake cewa Imamu gatan gawa, wato ba ta da gawa sai wa. Duk abin da ya faru, in ya gama tsara ajandarsa ta duniya ba zai tambayi liman halacci ko haramci ba, sai dai zo ya ce muna da buƙata a roƙa mana Allah. Dama ta malam ba ta wuce amin. To kaga shi yasa sai addinin mu ya tafi a haka, ba a ganin sa da kima, kuma baya da kwarjini irin wanda yake da shi a da, saboda ba mu da shugabanci a tsakiyar. Yau akwai shugabanci, to zaka samu cewa komai na tafiya daidai. Dan saboda haka yana da kyau wannan zakatul fitr, al'ummar musulmi ina kira musamman a cikin wannan gari na Maiduguri, a samu ko unguwanni uku ne ko huɗu sun fara raya wannan. Alhamdulillah, da bayan mun yi sallar juma'a a nan masallacin Alhaji Muhammad Indimi, an sanar cewa akwai yan kwamitin da suke karɓar wannan zakatul fitr. To ya kamata al'ummar musulmi su ba su haɗin kai, kuma sauran unguwanni ma masallaci ko na kamsa salawat, kai ko ku biyar ne a da'irar unguwan ku tara, in ma dukkan ku masu hali ne, ku duba wani talakawa ne mafiya kusa da unguwar ku, ku je ku samu ku ba su, ku taimaka musu. Kuma fitarwa kafin sallah ɗin nan yana da babban hikima a ciki, kwana biyu kafin sallah, saboda talakan da baya da abinci sai ya samu abin da zai abinci. Talakan da yana da abincin sallah baya da na fitar zakatul fitr, shi ma yanzu an bashi sai ya samu damar fitarwa. Talakan da yana da abinci yana da zakatul fitr amma matarsa ba ta da atamfar sallah, sai aka bashi buhu guda na gero ko na masara na zakatul fitr da aka tara. Kaga idan ya sayar da wani adadi na kwano, shi ma sai je ya so mata atamfar da za ta daura, kar ta masa sababi ta tafi baya da kuɗin auren wata kuma. Kaga duk wannan rigingimu ne da suke faruwa. Kuma wata akan wannan atamfar ta rabu da mijin, shi kuma in ta rabu da shi ya shiga uku, domin shi miskinan ne za mata raba, baya da abin zai sake wani auren na biyu, ya shiga uku ya lalace. To duk waɗannan al'amurra kuna ganin su kamar abin dariya, kamar abin wasa, wallahi su ne suke tsaye da al'ummar musulunci a da. Rashin su kuma shi ya karya tsarin mu a yau, ya kasance gaba ɗaya ba mu da kwarjini a idan abokanan adawar mu, saboda ba mu da tausayin juna, ba mu da tarabut. Dukkan abin da shari'a ta shar'anta sai ka samu yana koya mana wani tsari na rayuwa daɗi akan kasancewar wannan abin ibada, sai ya koya mutum tsari na rayuwa irin wanda babu shi a cikin sauran addinai sai a musulunci. To amma ba mu aiwatar da shi a aikace ba, ballantana wanda yake wajen musulunci ce kai wannan tsarin lalle tsari ne ilahi, ba waɗansu ne suka yi mitin suka tsara shi ba, daga Allah yake, daga manzan Allah yake, wahayi ne ya masa jagoranci har ya sha'awar ya shiga ciki. Saboda haka ya kamata mu rayar da irin waɗannan al'amura a tsakaninmu da juna. Idan aka fitar kafin idi, alhamdulillah. Idan mutum bai samu halin fitarwa ba har aka dawo daga idi, zakatul fitr ta faɗa kansa, babu ramuwa a kansa.
Galibi maganganun da malamai suke na cewa mutum zai rama har sati ɗaya yana bin sa, in bai samu ba sati na biyu, sai an yi sati uku ne bai samu ba sannan ta faɗi. Waɗannan maganganu duk sun saba wa doron hadisin annabi da muka karanto da su. Tunda annabi ya ce in an bayar kafin sallah sunanta zakatul fitr, in an bayar bayan sallah fa sadaka ce da gobe. To kaga ta riga ta wuce, duk wanda bai samu ba har aka je sallah aka dawo, to zakatul fitr ta faɗa a kansa, ba wajibi ba ne a kansa. Ko da daga dawowa daga idi aka zo aka bashi kyautar a kori kuda guda ta kayan abinci, ba zakatul fitr a kansa don lokacin ta ya wuce. Wannan shine ka'idar musulunci, kuma babu zunubi a kansa, don Allah ce la yukallifu Allahu nafsan illa wusaha, kuma Allah ce wa ma ja'ala alaikum fi dini min harajin millata abikum Ibrahim. Kuma dukkan ka'idojin fiqhun duniya dama mas'aloli guda biyar ne, a kansu aka gina fiqh. Kowane irin fiqh, ko na malikiya, ko na shafi'iyya, ko na Hanafiya, ko na wato ainihin Hanabila, dukkaninsu akan al'amura guda biyar ne. Al'amari na farko, ad-dararu yazalu. Al'amari na uku biyu, al-mashaqqatu tajlibu at-taysir. Al'amari na uku, al-yaqinu la yazulu bi-shakk. Al'amari na huɗu, al'adatu muhakkama. Al'amari na biyar, al'umuru bi maqasidiha. Waɗannan al'amura sharhin su ya ishi a yi lacca ɗaya ko biyu ko ma sama da haka. Amma dai abin nufi ka'idoji ne wanda ƙarƙashin su ne ake resantar da hukunce-hukunce na fiqh. An gane ku? Shine nake cewa kad usisa al-hukmu, kad usisa al-fiqhu ala daf'i ad-darar wa anna ma yashqu yajlibu al-watar wa nafi rafi qatl al-hukm bi shakki wa an yuhakkama al-urf wa zada manfatin ƙauna al-umuri tabu al-maqasidi, har zuwa ƙarshen abin da ya faɗa. Saboda haka duk abin da yake mai wahala sai shari'a ta mai da shi sauƙi. Shine ma'anar al-mashaqqatu tajlibu at-taysir. Tsanani yana jawo wa mutum sauƙi a cikin shari'ar musulunci. Tsanani yana jawo wa mutum mai sauƙi. Kayan wata a daji, ba abinci, ba ɗan itace, sai ga mushe. Mushe kuma a musulunci haramun ne. Wannan tsananin da ka samu kanka a ciki ya jawo maka sauƙi, shine mai halaccin ka ci wannan mushe. Shine al-mashaqqatu tajlibu at-taysir. Shine ka'idar da suke cewa idza daqa al-amru ittasa'a. Al'amari idan ya kuntata sai shari'a ta faɗaɗa shi. Me kunci a nan? Ka rasa abinci kuma an ce banda mushe, cewa banda mushe ba kunci ba ne, to sai a faɗaɗa a ce hadda mushe, kaga an faɗaɗa kenan, ittasa'a. Daqa al-amru ittasa'a. Duk waɗannan ka'idoji ne da ake ɗaukar su, da kuma cewa wato ainihin duk abin da yake mai tsanani a shari'a ba ta san shi. La yukallifu Allahu nafsan illa wus'aha kenan, wa ma ja'ala alaykum fi dini min haraj. Zakatul fitra ce dole kowa ya fitar. Ka ne ma abin da zaka fitar ka rasa, to ya zaka yi? Ba ya zama tsanani ba? To shari'a ba ta dora ma abin da ba ka iya yi. Daidai lokacin da ka rasa abin da zaka yi, to shikenan ya faɗa akan ka. Idan lokacin ya wuce, to kuma ba a cewa in ka samu karama, sai kuma in Allah ya saki kai wani lokacin kana da shi. Kun fahimci wannan da kyau? Shine ma'anar la yukallifu Allahu nafsan illa wusa. Saboda haka akwai kuma hadisi da ake cewa shi azumi yana rataye tsakanin sama da ƙasa, ba a buɗe masa kofofin sama ya shiga sai in mutum yayi zakatul fitr. Waɗannan hadisai dukkanin su zaifai ne, ba su tabbata daga bakin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ba. To dan haka dai yayan uwa, a taƙaice wannan shine dunkulallen bayani game da abin da ya shafi sadaqatul fitr. Me kake cewa? Kana da mutane biyar wanda kake ciyar da su, sai ya zanto abincin da za yi saura na mutum uku ne, ba ka da na mutum biyu, sai ka fitarwa uku, biyun wajibcin ya fada kanka. La yukallifu Allahu nafsan illa wus'aha. Duk ka shiga faɗin wannan ayar. Kuma ku sani, shi da aka ce ka ciyar naka na mutanen gidanka, ba za ka ciyar ba sai in ka san abin ya ɗoru kan abin da za ku ci a yinin sallah. Rara akan yinin sallah, to shi ne za ku ciyar da zakatul fitr a cikinsa. In ya zanto abin da ke wurin ku daidai na yinin sallah ne, abincin safe da rana da dare bai karu akan haka ba, ba zakatul fitr a kanka. Dan ba za ka ciyar ba kuma ka tafi bara dan cin abinci.
Babu hikima kina a shari'a idan an yi haka, sai abin da ya karu kan wannan. Ka fahimta? To sai zanto abin da ya karu kan wannan na mutum biyu ne, kai ko mutum biyar ne a gidanka, sai ka ce da na mutum biyu din biyar ya faɗi. Na'am. Shinkafa sai an cashe, dukkan abinci sai ka cashe shi, ba cikin kwanson shi zaka fitar da shi ba. Kowane irin abinci ne, ko shinkafa ko waninsa. Na'am. In tazar shoyya. Eh. Wannan yake cewa mace ce ta yi yaji kafin sallah, ta tafi gidansu, aure dai bai rabu ba. To zakatul fitra kan wake yana kan mijinta. Duk da sun yi fada zai fitar mata zakatul fitra ana gida. Kuma zai aika mata ya ce na fitar miki da zakatul fitr dan ta sani. Tilas ne.
Gaskiya malam, ayi
Eh? Abu na biyu, sallar idi. Kamar yadda kuka sani, Ubangiji subhanahu wataala ya arzuta mu al'ummar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da idi guda nawa? Eh? Idi uku. Idi na farko, Idul Fitr, idin karamar sallah. Idi na biyu, Idun Nahri, idin babbar sallah. Idi na uku fa, Juma'a. Al-Eid al-mutakarrir fi usbu, al-Eid al-usbu'i. Wannan shi ma idi ne da nassin hadisin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. To ranar idi ɗin nan dama shi abin da ake nufi da idi, ko zamanul ijtima ko makanul ijtima, wurin taruwar jama'a ko zamanin taruwar jama'a. Shi yasa juma'a din ake kiranta juma'a, li'annan nasu yajtami'una indaha. Dan haka suka ce duk mutumin da ya je gida ya juma'a shi ɗaya bai da juma'a, li'annaha la yasduqu alaiha annaha juma'a li'annaha tatatallabu al-jama'a. Kun fahimta da kyau? Idan haka idi biyu aka arzuta mu da shi, idin karamar sallah, idin babban sallah, sai kuma na ukun su shine idin mako mako, idin juma'a. Ko da man goge haƙora, ko da itace wanda zaka karya akan titi ba sai ka saya ba, ka tsaftace haƙoranka don saboda zaka yi zikiri, zaka yi ambaton Allah, zaka yi kabarbari. Ba a san mutum musulmi ya bar bakinsa da datti ko bakinsa na wari, ta yadda idan yana cikin sahu sai ana toshe hanci. Manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam ya ce dukkan wanda ya ci tafarnuwa ko ya ci albasa kar ya kuskure ya zo masallacin mu. Yace li'annal mala'ikata tata'azza mimma yata'azza minhu banu adam, saboda mala'iku suna cutuwa da irin abin da dan adam ke cutuwa da shi, suna jin wari irin yadda dan adam ke jin wari. Lokacin da kake karatun alqur'ani kai bawa mummuni mace ko namiji, yadda hadisi ya nuna, saboda darajar abin da kake karanta na alqur'ani, mala'ika ke zuwa ya kara bakinsa kusa da naka, iskan da yake fitowa sakamakon furta kalmomin qur'ani yana shiga bakinsa. To da zaran bakinka na wari yana doyi, ka ci daddawa, ka ci tafarnuwa, ka ci albasa, sai ya tafi ya baka waje. Mala'ika ba zai taɓa sauraron ka ba kana cikin wannan halin. Saboda haka sai mutum ya tsaftace bakinsa, ya aswaki. Annabi ke cewa ba dan ka in tilastawa al'ummata ba, da na umarci su da yin aswaki a kowace alwala da za su yi, sai sun yi aswaki, dan saboda haƙoran mutum ya zanto a tsaftace. To mutum ya kula da wannan, mutum ya sa turare in ya samu hali. Haka annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce, daga lokacin sai ka kama hanya ka tafi masallaci kai da iyalinka. In kana da mace ku tafi tare da ita, biyu ne ma ku tafi tare da su, kana da ya'ya ku tafi tare da su. Sai yara ƙananan da ake ganin ba za su iya zuwa ba, to sai a bar wani a gida ya tsare su, ku tafi da sauran mutanen gida. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya fita da dukkan iyalinsa zuwa Idi. Sahabbai kowa ya fito da matarsa. Ummu Atiya take faɗa cikin hadisin Bukhari, tace mun kasance ana fito da mu manya da yara, ƴan mata da zawarawa. Tace hatta masu jinin al'ada sai sun fito a wannan ranar. Sai dai in an je sai su nisanci inda ake sallah. Da zarar an gama sallah za a yi huɗu ba sai su zo dan su ji abin da liman zai faɗa, dan kuma su dace da addu'ar da za a yi a wannan filin na Idi.
Kabbara duk za ta yi ko tana jinin al'ada akan hanyar zuwa masallaci. Allahu akbar, Allahu akbar, la ilaha illallah, Allahu akbar, Allahu akbar, walillahi alhamd. Allahu akbar, Allahu akbar, la ilaha illallah, Allahu akbar, Allahu akbar, walillahi alhamd. Allahu akbar kabira, walhamdulillahi kathira, wa subhanallahi bukratan wa asila, ko na makamancin haka. Kai kai naka, shi ya nashi, kowa ya nashi daban. Abinda ake so kowane titi da an barke da wannan kabarbarin. Ranar da shaidan ke jin takaici kenan a duniya, ranar Idi. Saboda taron bayin Allah da suka fito, almu'minuna almu'minat, almuslimuna wal muslimat, taron bayin Allah da suka fito suna kabarbari, suna girmama Allah. Dan Allah ce wali tukabbirullaha ala ma hadakum wa la'allakum tashkurun. Dan ku girmama Allah bisa ga shiryar da ku da yi bisa ga wannan tafarki na addini, kuma dan ku zanto masu godiya gare shi. Da haka mata za su yi kabbara, maza za su yi kabbara. Sautin mace ba al'aura ba ne, kar ka ce ba za ta yi kabbara ba, in ta yi kabbara yayi. Mata a lokacin sahabbai sun yi kabbara, kowa zai kabbara. Abinda ake buƙata in mace za su fita su yi shiga ta ya kamata, ko da ƴan mata ne su yi shiga da ta dace, shiga ta addinin musulunci. Kar a ga komai a jikinta sai kewayen fuskarta da tafin hannunta. Ta sanya tufafi da zai zama wadatacce, ya zanto bai matse jikinta ba, ya zanto ba hudajje ba wanda za a iya ganin jiki, ba mai share-share ba wanda za a ganin jiki, ba kuma tufafi na caɗa ado ba, a tufafin da yake ba yabo ba fallasa, ibada za a neman gafara za a azumin ake so a je abu bayansa da wata ibada ko ya zama karɓaɓɓe, a je a roƙi Allah. To don saboda haka fita ce ba ta shaƙatawa ba kenan, fita ce ta ibada. Saboda haka maza da mata za a fita. Kuma idi shi a sunna ya kamata ya zama a bayan gari, ba a yin idi a cikin gari. To amma yanzu kusan dukkan idin mu a cikin gari yake. To idan an yi a cikin garin ba a ce sallar ba ta yi ba, sallar ta yi, amma mafi kyau, mafi dacewa a samu fili a bayan gari. Kuma ya kamata gari a samu idi guda ɗaya. Sai in tsanani ya yi tsanani. Yanzu dai duk girman Maiduguri ba ta kai Madina ba, duk girman Maiduguri kuma ba ta kai Makka ba, population ɗinta ma bai kai na Makka ba. Amma Makka gaba ɗaya wuri guda ake idi, Madina gaba ɗaya wuri guda ake idi. Ka gana karkasa idi dama a irin ƙasashen mu ne haka. Yanzu a gari kaji yan zafi ko? Yanzu a gari stadium ba guda ɗaya ake ba, duk yan kallo su je su kalle ta. Sai aka san idi guda ɗaya. Ka ce dukan su Ahlus sunna ne, a nan gurin ba dukan su ba ne Ahlus sunna. Akwai yan bid'a ko? To ya halatta bisa sallah ko bai halatta ba? Yanzu wannan fahimtar ka ce dama yuribuka ila ma la yuribuka. Me kake nufi da wannan hadisi? Ko mutum dan bid'a ne ana bin sa sallah. Bukhari yayi babu imamatil maftuni wal fasik. Al maftun dan bid'a ke, al fasik kuma fasiki. Ka fahimta ko? Yanzu idan fasiki ya sallah shi kadai tayi ko ba tayi ba? Dan bid'a idan ya shi kadai tayi ko ba tayi ba? To tayi, ni na sanar da kai yanzu tayi. Duk wanda in yi sallah shi kadai tayi, to in yi wa mutane kuma jam'i kuma tayi. Wannan matsala ba ita muke ciki ba, wancan ya jawo mu koma abin da muke magana kai. Na ce da mu ya kamata a samu masallaci guda ɗaya, haka ya kamata a samu a gari guda, haka ya kamata a samu a tsarin musulunci. Amma samun da aka yi daban-daban, waɗansu a can waɗansu a can, ba shi ke nuna sallar ba ta yi ba. Amma aula mafi dacewa da za a haɗu wuri guda shi fa alkhairi. Allah kawo ranar da wannan haɗuwar za ta tabbata. Masallacin idi idan an je, tun daga lokacin da ka fita daga gida kana kabbara har masallacin kana kabbara. Idan ka je masallacin idi babu wata sallar nafila da zaka yi, don ita kanta wannan sallar ta idi din nafila ce ba wajibi bace ba, bisa zance mafi inganci, ko mu ce sunna muakkada. An gane ko? Akwai malaman da suke cewa wajibi ce. A taƙaice ba a yin wata nafila kafin ta ko bayan ta. Da zaran ka je zaka samu wuri kai shimfiɗa, ba kuma inda ka ga dama ba. Ka ji tsoron Allah ka daidaita sahu.
Ka ji tsoron Allah in ka ga sahu a gabanka, ka daidaita, ka gyara shimfiɗar ka yadda za ku miƙe. Dan annabi ya ce ku daidaita sahu, tsayar da sahu ɗin nan yana daga cikin tsayar da sallah kanta. Muna jawo wa kanmu fushin Ubangiji ne yayin da ba mu tsayar da sahu, dan muna saba umarnin manzon sallallahu alaihi wasallam, wanda Allah ya lamunce mana shiriya in mun bi shi, wa in tuti'uhu tahtadu wa ma 'ala rasuli illa al-balagul mubin. Allah mun ce mana shiriya in mun tafarkin annabi, kaga da zarar mun kauce tafarkin sa babu shiriya ke. Da haka sai ka daidaita sahu. Ya kamata mata wajen su daban, ko da an je can a ware su wurin su daban. Ya kamata da a ce kafin idi da mako kafin idi ya zo da mako guda an je an gyara wurin idi, an kimtsa shi, wurin da yake mata ya kamata su yi sahu an ware musu, wurin da yake maza ya kamata su ga an ware musu. Kuma an yi wani tsari na musamman da ma'aikatan tsaro, yan sanda zo su bayar da kansu fi sabilillahi awa biyun da za a yi sallar idi a tafi. Kungiyoyin agaji na ƙungiyar Izala ne, Jama'atu Nasrul Islam ne, ƙungiyoyin agaji na addinin musulunci, kowace ƙungiya ta ba da mutum 50 a zo a gyara wajen idi din, dan a samu tsari inda za a yi fakin din motoci daban, inda za a yi fakin din mashin daban, inda za a yi fakin din keke daban, inda hali ma masu Vespa su tsaya a nan, masu Kawasaki a nan, Suzuki a nan. Da ka tashi kaga inda taron Vespa yake, baka da Vespa ai ba za ka je wajen ba kana neman naka, saboda haka san inda zaka. Inda hali ma duk wannan tsarin wallahi muka tsaya za mu iya yi, amma rashin tsari muke da shi. Sai ka samu ga aikin amma ba ma'aikatan da su tsaya su yi, ga ƙungiyoyin amma babu tsarin aikin a tsaya a fuskanci aikin gadan-gadan. To saboda haka idan aka samu wannan tsarin sai ga ya taimaka. To idan an zo sallah ce raka'a biyu. Raka'a ta farko bayan kabbaran harama za a yi kabbarori guda shida, sun zama nawa kenan? Bakwai. Raka'a ta biyu bayan kabbaran tashi za a yi kabbarori guda huɗu, sun zama nawa kenan? Biyar. A raka'an farko bayan an yi kabbarorin nan guda bakwai har da kabbaran harama, in ka hada suka zama bakwai. To abin da liman zai du'a wal istiftah, addu'ar buɗe sallah, abu na farko kenan. Dan sunnar annabi ne idan zai sallah yana yin du'a wal istiftah, ko farilla ko nafila. Mafi ingancin abin da aka rawaito na hadisin du'a wal istiftah shine Allahumma ba'id baini wa baina khataaya kama ba'adta baina al-mashriqi wal maghrib, Allahumma naqqini min khataaya kama yunqqa ath-thawb al-abyad min ad-danas, Allahumma ighsilni min khataaya bil ma'i was salji wal barad. Wannan shine ruwayan Bukhari daga Abu Huraira. Yace da annabi, na ji kana yin shiru in kai kabbara kafin ka fara Fatiha, me kake cewa? Sai annabi ce ga abin da nake cewa, ya karanta wannan addu'a. Ko ita ko subhanakallahumma wa bihamdik wa tabaraka ismuk wa ta'ala jadduk wa la ilaha ghayruk, ko wajjahtu wajhi lillazi fatara as-samawati wal arda hanifan muslima wa ma ana minal musrikin, inna salati wa nusuki wa mahyaya wa mamati lillahi rabbil alamin la sharika lahu wa bidhalika umirt wa ana awwalul muslimin. Ko wata daban, riwaya ɗaya ɗaya har 12, duk wanda ka ɗauka kai tayi. In ka haddace duka to lalle kana cikin Ahlus sunna wal jama'a ke. Yau kai waccan, gobe kai waccan, jibi kai waccan. Lalle tataccen masoyin annabi ke, wanda zai ƙoƙarin haddace duk abin da ya ji an ce annabi ya faɗa, yau yayi wancan, gobe yayi wancan. An fahimta ko? To saboda haka sai ayi du'a ul istiftah. Bayan du'a ul istiftah sai ayi isti'aza. Lafazin isti'aza da yake a sunna shine a'udhu billahi as-samil alim min ash-shaytanir rajim min hamzihi wa nafthihi wa nafthihi. Wannan shine lafazin isti'aza da ya tabbata daga bakin annabi. Daga nan sai mutum ya yi bismillah, Bismillahir rahmanir rahim. Ukun nan du'a ul istifta, isti'aza, basmala duk zaka yi su a sirrance. Kana gama su sai karatun Fatiha. A raka'an farko bayan Fatiha annabi ya taɓa karanta Qaf wal Qur'an al Majid zuwa ƙarshe. A raka'a ta biyu bayan Fatiha annabi ya taɓa karanta Iqtarabatis sa'atu wa inshaqqal qamar. A wani lokacin kuma ya karanta Fatiha da sabbih isma rabbikal a'la a raka'a farko, a ta biyu kuma ya karanta Fatiha da hal ataka hadisul ghashiya. Duk wanda kai cikin bin yayi, in baka haddace wannan ba duk wanda ka karanta ta yi. Tsakanin kowace kabara da yar uwarta babu wani abin da aka rawaito annabi na faɗa har ka gama kabarori guda bakwai a raka'a farko, biyar a raka'a ta biyu. Amma waɗansu malamai suka ce wai mustahabi ne mutum ya ce subhanallah walhamdulillah Wala ilaha illallah wallahu akbar tsakanin kowace kabbara da yarwata. Amma dai bai tabbata ba ta fuskar riwaya, amma an ji daga cikin ayyukan waɗansu magabata sun aikata haka. Idan an kammala sallah sai hudubar juma'a, sai hudubar idi. Ana yin ta bayan an riga an yi sallama. Ana ɗaga hannu a kowace kabbara cikin kabbarorin nan. Idan an gama kuma sai hudubar idi. Wannan huduba tana da muhimmanci, bai kamata ba al'ummar musulmi su rinka barinta. Ba sallah kai ɗaya ake zuwa ba, har hudubar. Da a cikin hudubar akwai kabarbari da ake yi, a cikin hudubar akwai wa'azi da zaka ji, a cikin hudubar akwai addu'a, wadda saboda wannan addu'ar sai annabi ya cewa mata su fita ko ba za su yi sallah ba, ko dan su halarci wannan addu'ar. Li shahadatu alkhaira wa da'watal muslimina. Yace su fita ko ba dan sallah ba, addu'a ai za a yi ko ba tsarki. To saboda haka sai mutum ya tsaya. Shi kuma limami abin da ake so idan ya zo hudubar idi ɗin nan, ya taɓo wa mutane mafi mahimmancin abin da ya faru a shekararsu. Wannan shekarar ta 1419 ta hijira, ƙyale ta bature tukuna, mance da ita minti biyu. Wannan shekarar ta hijira, menene manya-manyan al'amura da suka faru ga musulmi da musulunci a nan Maiduguri, ga musulmi da musulunci a Najeriya, ga musulmi da musulunci a West Africa, Afirka ta yamma, ga musulmi da musulunci a duniya? Ya taɓo can, ya taɓo can, ya taɓo can wurin. Wannan yana da kyau liman ya zanto wayayye kenan, ya zanto al'amurra da suke gudana a duniya da ɗumi-ɗumin su, current affairs, ya san su, wanda zai faɗawa mutane a cikin huɗubar juma'a, ya faɗi mutane ra'ayin musulunci game da wannan matsalar da faru. Kaga kenan ba huɗuba bace ba irin wanda muke ta shekaru shekaru tun lokacin Shehu Usman Dan Fodio. Ga zo juma'a tun lokacin Shehu Usman Dan Fodio, kafin ma a je ƙarshe kowa ya san me za a ci. Saboda haka da an fara ayyuhan nas ayyuhan nas, kowa sai fara gyara tabarmarsa. Ya riga ya san abin nan, yanzu an kusa tashi. Yaro ƙarami ya tashi tun yana yaro haka ake, har ya girma ya balaga ya aure haka ake. To dan me ba zai haddace ba? To saboda haka so ake huɗu ba ta tabo kowane lungu na rayuwa. Menene kalubalen da yake fuskantar musulmai a siyasa a jihar Borno? A tabo wannan. Kalubalen musulmai a siyasa a ƙasa baki ɗaya, a tabo wannan. Tattalin arziki a wurin musulmai, sakacin da musulmai suke, waɗansu ayyukan sako da suka yaɗu a gari wanda da ba a san su ba, irin yadda samari suke yayin sunoka yanzu. A kowane titi kaga an kafe teburi na sunoka, kuma wani ma yana haya yana cin abinci da wannan, a rinka bashi naira 20 20. Liman ya taɓo wannan, ya nuna haramcin abin, ya nuna duk wanda ya wannan ya ci kuɗin haramun, ya kawo nassi na shari'a da ke goyon bayan waɗannan al'amura, ya rushe waɗannan al'amura, ya kawo nassi na shari'a da ke rushe wannan al'amura. To wannan ya zama aikin liman kenan. Ba lalle ne liman ya kasance zai iya karanta dukkan jaridu na turanci, na larabci, na faransanci ba, amma akwai mataimaka da yake da su wanda suna bashi labarin gari. Abin da yake faruwa a kasuwa, kar ma ka damu da rediyo, ai rediyo yana bin siyasar gwamnati, ko ba haka ba? Gwamnatin jiha dole rediyo zai bi siyasar gwamnatin jihar Borno, ba yadda za ka kawo wani abu ka soki lamirin gwamnati. Kowace gwamnati kuma haka take, kafofin watsa labarai suna da manufar da aka fasu domin ta. Sai dai kawai in an samu ma'aikatan da suke da manufa za ka ga ta kirki, za su yi amfani da wannan, amma shi wanda ya kafa yana da manufarsa. To yana da amintattun mutane a kasuwa, a cikin harkar gwamnati, a cikin menene, wanda suke sanar da shi waɗansu labarai. To liman dole ya zanto yana da wannan, malami mai wa'azi dole ya kasance yana da wannan. Kuma kuna tare da malami mai wa'azi, dole ku rinka kosar da shi da irin wannan labaran. Sai dai kuma kai malami idan an kawo maka labari sai an kawo can, ba kowanne zaka yadda ba, saboda akwai wanda yake so ya je cewa malam kaza, malam ya huɗu ba ce ka gani ne ce yayi kaza. To wani sai je zurma ka faɗa abin da yake na shirme bai gama jin shi ba, ya zo sa sai kai zafi akai ka ɗora kaulasan kuma ka ga cewa ba kowa a wajen, ka ga lamari ya lalace kenan. To a nan guri ina faɗa dan saboda malamai su yi hatara dangane da masu ɗaukar labarai su kai musu. Lalle a samu masu wannan labaran, amma a samu amintattun mutane wanda suka san abin da suke. Ko ba dukkan labari yake kawo malam ba, ko wanda bai kamata ya sani ba, ko wanda ya kamata ya sani. A taƙaice dai hudubar juma'a za ta ƙunshi waɗannan al'amura. Tsadar aure liman ya magana a kai. Hudubar idi, tsadar aure liman ya magana a kai. Kaji samari sun ce yawwa. Al'adu da suka zo suka dabaibaye aure duk liman ya magana a kai. Duka waɗannan sai a kawo gyara a cikin jama'a. Idan an gama a yi addu'a ta gaba ɗaya, liman na addu'a, jama'a na cewa amin, ƙarshen huɗu ba. To da an dawo gida a wannan rana, rana ce ta ziyara, Rana ce ta yi wa juna barka da sallah, rana ce ta a fito da abinci. Idan an zo rabon abinci, a daina musayar abinci. Galibi za ka samu musayar abinci muke, sai an aika gidan abokina shi ma ya aiko mu. Ko da ni ina da nawa abincin, yaron da ya zo da abinci sai a juye kuma sai a zuba nawa sai a aika. To me muka yi kenan? Kaga ni da shi duk mun yi kuskure, kamata mu nemi talakan da baya da shi mu bashi. Akwai wanda zaka ba abinci na kafin sallah, abin nufi yana da iyali da mace da ƴaƴa, za a yi masa girki a gida, sai ka sai kwanon shinkafa ka bashi, ka je ka sayo naman miya ka bashi, ka sai ƴan kaji ka bashi, shi ma ya ɗana ko so ɗaya ne shi ma. Me abin duniyar? Ka ɗauko shi ma ka ɗan bashi ɗan abin da zaka iya. Ya je ya dafa shi da iyalinsa, shi ma dai ya ji yau sallah, yau take sallah. Akwai kuma samari waɗanda ba su da aure sun yi itikafi, su sai ka dafo musu abinci ka kawo musu masallaci ko gaba, sai ka dafo musu dafaffe, dan in ka ba su ɗanyen abinci ba yadda za su yi, sai sarrafa shi ya musu wahala. To dukan waɗannan yana daga cikin al'amuran da ya kamata wato a kula da shi a ranar Idi. Sannan sai ziyartar juna. A nan nake so in ja hankalinmu, galibi mukan yi sakaci game da tarbiyyar ƴaƴanmu maza ko mata, suna yin shiga kowace irin shiga, ko da ta dace da addini ko da bata dace ba. Ka ga yara ƴan mata musulmi sun sa riga ta blouse shara-shara, duk jikinsu na bayyane, yana bayyana tsiraicinsu, sun sanya ɗan ƙaramin skirt wani lokaci, sannan kuma an kona gashin kai, na an kulla wata fulawa, nan ma an kulla wata fulawa kaman balbela, wai ana tafiya a haka idi ne. Irin da yadda ƴan mishan suke a ranar Kirsimeti, wai shine ko mu zami. Yanzu ke ki rasa abin koyi, shi fa ga ka'ida aka ce duniya mai koyo ne da wanda ake koyi a wurinsa. To ka'ida duk mai koyo shine mai rauni, wanda ake koyi a wurinsa shine babba. Yanzu lokacin da ka koyi abu a wurin wanda ba musulmi ba, ka yarda da kimarsa cewa ya fi ka kima ne, har ya zama abin koyinka. A maimakon kai ka bashi samfuri ya koya, kai sai kake koya daga wajensa. Ai wannan ƙarshen lalacewa da ci baya kenan. Kuma su da kuke ganin waɗansu waɗanda ba musulmi ba, matan su sa ɗan ƙaramin skirt, sa yar riga ta blouse, kansu ba ɗan kwali, sun kwaye gashin kansu, suna tafiya a haka. Alal aƙalli shi nasara da ya zo ya same su ya ba su wannan kayan, gata ya musu. Dan galibin su lokacin da nasara ya zo ba su da kaya, suna da ganye a jikinsu. To wanda ke tafiya da ganye sai aka ce jefar da ganyen, ga siket ga kuma riga ta blouse, ba ta ci gaba ba. To amma ke tun kafin nasara ya zo, kina da riga, kina da zani, kina da ɗan tofi, kowane iri ne. Duk matanmu a ƙasar nan gaba ɗaya, arewacin Najeriya, arewa maso gabar, arewan arewa, arewan yamma, duk sun riga sun saba suna da tufafinsu da suke sawa tun kafin Bature ya kawo nan ƙasar. Ba sai da Bature ba ne ya zo muka samu tufafi mu al'ummar musulmi. Tun kafin a haifi mai sabulu balbela take da farinta, haka aka ganta da shi. To saboda haka tun Bature kafin ya zo ana da wannan kayan, tun ana yi na saƙa, aka zo ana yi na abin nan din. Kowane irin zani daidai matan mu dai suna sawa, dan bar sosa ne, dan ka tafi ne, wane ne dai duk suna da shi wanda za su sa. To sai aka zo aka same ki da kaya uku, ga dan tofi, ga zane kin sa a kansa, ƙarshen sutura kenan fa, ga riga a kai, ga kuma wani gyale babba wanda ke shi ma girman su ɗaya da zanin. Da ba haka mata suke yi ba kafin a zo ana wani dan kwali wanda ake cewa abba aji ban ganka ba, wasu sunan shi kenan, wani dan gyale ne ba haka, wai a nan Maiduguri haka ake ce masa, wa dan a dan ranka ya shaka mala abba aji ban ganka ba. Sai dan ke musu wahayi irin waɗannan maganganu. To kina da babban zani da kike sawa, sai Bature ya zo ya ce a'a, zanin nan naki sun muke yawa, kawo zanin, kawo gyalan, bar rigar da ɗan tofin kaɗai. Ya miki fashin kaya biyu ya ƙyale ki da biyu. Dan Allah ci gaba ne wannan ko kuma cutar da ke yi? Cutarwa ce. To kamar haka ne idan kika watsar da kanki kika sa waɗannan. Ma'ana abin da kika gada tun fil azal shine kika watsar kika ɗauki na yayi a wurin wani. An fahimta ko? Wanda wannan ke nuna alamar rauni da ci bayan ƙwaƙwalwa. Toshewar ƙwaƙwalwa ne mace musulma ta samu kanta a wannan matsayin na sa kaya. Toshewar ƙwaƙwalwa ne ka bar ƴaƴanka su sa irin wannan kaya. Ya zama tilas uba ya ɗinka wa kansa ƴaƴansa wadataccen tufafi wanda za su tafi su. Tun kafin a tafi idi dama ya zo a tambaye su me kuke so, shi ya yi musu wanda zai iya kuma ya ji shawaran su. Sai yana da kyau tarbiyya yaro sai ka ja shi a jika. Idan ya ce da kaza da kaza suka ce ka aiko wannan bai dace ba, da zaki kaza da zaki kaza ai ya fi dacewa. Yarinya ce abin da su yi to shikenan.
To ka ga yanzu ra'ayinta ne ba son ƙarfi kai mata ba. To kuma nan ka koya mata yadda ake tunani kenan. Idan ɗa ne ba ka kira shi, me kuke so kayan sallah? Ai baba muna son kaza, muna son kaza, ko kuma idan me kuke so yana dan shafa kai, wai ba zai bayani ba, wai kunya ke ji. Ƙarya ne, kuma yana da bayanin da zai. Akwai bunjimin wandan da yake so in duniya suke sawa, shi yake so ya sa. Wata babbar riga duk bata dame shi ba, gani yake ci bani a sa babbar riga. To idan ya faɗi me yake so ko shi ce to me zai hana ka sa kaza, ka sa kaza, ka sa kaza, dama annabi ya ce fararen tufafi ko da ya ce kaza ko a sa kaza ranar idi yana da lada na da kaza. Ai wannan zai dace. Ko ba haka ba zai ce maka eh, ba zai maka musu ba. Shikenan ranar idi ku zo mu tafi tare. Ƴan matan sun sa kaya, ƴan mazan sun sa nasu, kowa cikin su da kun tafi tare. Me kake da shi a duniya na jari, na kuɗi, na gidaje ko na kamfanoni da yafi wannan ƴaƴan da Allah ya baka mazan su ko mata? Ka tuna wani baya da wannan, har cikin annabawa wani ya zo mutuwa yana takaicin bayar ta, kai Allah ya haɗa maka 10, biyar maza biyar mata, ko baka kula da su. Dan me ba za ka ba su lokaci ba? Shi yasa kake ganin ƴaƴa wani lokacin ba sa jin tausayin iyayensu, kai baka ba su lokaci na ka zauna da su, kai baka jan su a jika, ko baka koya musu ibada. To sai ka ja su ku tafi idi ɗin nan tare, ko kana da mota ko a motar haya ko a ƙasa za ku taka in wurin kusa ne, ku je tare ku dawo tare. Duk abin da wani ya ba daidai ba ga yadda za ka yi ba haka ake ba, ga yadda za ka yi ba haka ake ba. Duk abin da aka tsora mutum yanzu kowanne ɗaya daga cikin mu nan gurin zai iya tuno wani abu mai mahimmanci da mahaifiyarsa ko mahaifinsa ya taɓa faɗa masa lokacin da yake ɗan shekara 7. Amma ayar da muka karanta ta jiya ta tsakiyar darasin mu ya manta, banda ta farko banda ta ƙarshe, kai wani ta farko ma ya manta. Daga ina muka fara tafsirin jiya ya manta, saboda ya riga ya girma, matsalolin rayuwa sun masa yawa. Lokacin da yake yaro kwakwalwarsa tana karɓar kowane irin sako. Saboda haka lokacin kake ganin yaro baya da wayo, yarinya ba ta da wayo, lokacin zaka cusa musu kowace irin akida mai kyau, ka kore musu dukkan wata akida mara kyau. Da ta sa wani abu haba haba wancan sai ka ce kaza, yanzu kina ganin waɗannan irin tufafin waɗanda Allah ya fici da su, shi zaki sha'awa. Ga irin tufafin su Aisha, su Asma binta Abubakar, baki da labarin ta ne? Ai ita ce wadda ta yi kaza, ta yi kaza, ta yi wa Annabi kaza. Baki da labarin Aisha? Ai ita ce wadda Allah ya ce kaza game da ita, ya saukar da ayoyi cikin suratul Nur game da ita. Baki da labarin wance? Sai ka sanya wa ƴaƴanka son mutanen nagari, sai ka sanya musu son mutanen nagari. Amma in kai baka ba su wannan zaɓin ba, talabijin ba zai taimake ka ba, jarida ba ta taimakon ka, titi environment ɗinka baya taimakon ka. Saboda haka duk ƙoƙari suke su rusa tarbiyyar ka ta inda ka sani ko ta inda baka sani ba, su ma ta inda suka sani ko ta inda ba su sani ba, ko ba haka ba ne ba? To kai ne ya kamata ka yi kokowa da waɗannan kafofin, ka yi rigima da makaranta, ka yi rigima da syllabus ɗin da aka tsara ake karanta da ɗanka, ka yi rigima da titi, ka yi rigima da kafofin watsa labarai, rediyo ko talabijin ko akwatunan bidiyo ko satellite, duk sai ka yi rigima da su, don su suke su rushe ma da kai kuma kana son ya tashi tarbiyyar musulunci. Kai kaɗai kake faɗa da su wajen su 7, ya za ka yi da su? Kaga dole ka ba da lokaci ma ya abin ya ƙare, balantana baka ba da lokaci ba, ba ruwanka da 'ya'yanka. Sai ɓata rai, sai faɗa, sai hantara, sai waye, kowa ko yaro na da laifi ba haka ake ba. Saboda haka ya zama tilas mu tarbiyyanci 'ya'yanmu tarbiyya wadda take mai kyau. Kar mu ƙyale su ranar idi, ranar godiya ga Allah, su sanya kaya waɗanda za su jawo fushin Allah, su sanya kaya a tsirara. Kuma a ce yara sun fita ba a san inda za su ba, sai lokacin da suka ga dama suka dawo. Yar mace, ya mace budurwa, wato ta fara sha'awar ɗa namiji, ka ba ta yanci ranar sallah ta tafi inda ta ga dama, kar ta dawo sai lokacin da ta ga dama. To kai ma ka san baka tsara abin kirki ba. Kuma duk inda za su cakudu za ka sun cakudu maza da mata, kai ma baka tsara abin kirki ba. Dan haka masu 'ya'ya maza sai su yi musu faɗakarwa, su tsoratar da su Allah, su tarbiyyance su kan musulunci, su nuna musu duk inda za a cakudu maza da mata bai kamata a gansu ba. Su ma matan a faɗa musu, kuma a nuna musu irin tufafin da ya kamata su sa. Wannan shine abin da ya kamata in faɗa na abin da ya shafi idi. Abin da ya shafi sita Shawwal, azumi ne da ake guda 6 bayan wata, bayan an sha ruwa. Ko ka fara daga yin sallah gobe ka fara har kai 6, ko a taƙaice da ka yi shi a cikin watan, ko ka yi shi a jere, ko ka yi shi a rarrabe, duk wanda ka yi yayi. Annabi ya ce duk wanda ya azinci Ramadana ya bi bayansa da kwanaki 6 cikin Shawwal, kamar ya azunci wata ne gaba ɗaya, kamar ya azunci shekara ne gaba ɗaya. Duk wanda ya azunci Ramadana ya bi bayan shi da kwanaki 6 cikin Shawwal, kamar ya azunci shekara ne gaba ɗaya. Saboda haka sai mutum yi, maza za su yi, mata za su yi. Wanda ake bin bashin azumi ya halatta ya sita Shawwal kafin ya zo daga baya rama azumin sa, saboda sita Shawwal yana da lokaci kayyadajje zai wuce, rama ko ba ta da lokaci kayyadajje.
Saboda haka wannan shine abin da nake gani ya kamata in faɗa kenan, sai in tsaya haka. In za ku yi tambayoyi, dan Allah ku yi kan abin da muka faɗa, ba wancan ba mai sallah akan me kace malam? Eh, baya gari ya zanto sallar idi ta zo. In baya gari zai bar sallahu a gida, ya bar wakilci a fitar masa. Mutum zai tafiya yau, ba zai dawo ba sai bayan sallah, sai ya ware zakatul fitr ne ya ba iyalin, sai ce in lokaci yayi a bayar ga talakawa. Ban ji ba. Ba sai ya sako ba, ko shi yayi daga can inda yake, in yayi a can inda yake mata yi. Na'am.
Batun kabara da aka ce za a yi zai a haɗa sauti ba gida na kuma haka.
Ai na faɗa, na ce kowa ya tashi daban, kabarbari kowa zai nashi daban. Na'am. Eh? Eh. Ƴaƴan matarka wanda iyayensu daban, ba dole ba ne ka fitar musu, iyayensu za su fitar musu, amma in ka fitar kana da lada. Na'am. Sai ya cika ya tsiri. Eh, in ma ya karu akan sa'i, ai lada ka samu. Da ya ragu da ya karu wanne yafi? Gare ya karu. Na'am. Kwarai da gaske, bayan rana ta faɗi yau ka iya, ba ya rage idi saura kwana ɗaya ko biyu ba, a yau ka iya yi da ka sha ruwa yau. Na'am. Eh? Ban ji ba.
Wani ya fitar shi ma
Ka fitar da zakatul fitr? A idan kai an baka, kai sai ka ce kana cikin waɗanda ba sa ba. A idan talaka ne zaka iya karɓa mana. Fitarwar ka baya nuna kai ba za a baka ba. Idan an baka za ka karɓa. Saboda kana cikin talakawa, ka samu abin da yake rara ɗoriya akan abincin gidanka na yini, sai ka fitar. Daga ba sai aka baka, ai kana da buƙata, mabukaci ne. Har yanzu kana cikin masakin, za ka iya biya. Na'am.
Wannan za ka cire ka ba yaro.
Wane ne yaron ka?
Kamar na gida gaba da ka sai ka yaron da shi yake maka sallah tarawih.
Yaron gidanka?
Eh, yaro
Ba talaka ba ne ba? Ya zaka ba? A ba za ka ba shi ba. Na'am. Eh? Dan me zai masa wahala? Allah ya ce abu kuma ya ce ya masa wahala? Ai bai kamata ya tunanin haka ba. Dukkan mu yi addu'a ta fatan alkhairi, kasancewar yau muna darasi na ƙarshe. Abinda duk muka karanta tun daga farkon Ramadana zuwa inda muka tsaya na daidai, Allah ba mu lada kai. Wanda muka yi kuskure, ya Allah ka nuna mana kurakuran mu dan mu gyara. Masu taimakawa addinin musulunci, waɗanda muka sani da waɗanda ba mu sani ba, ya Ubangiji ka taimake su, ka albarkaci zurriyarsu. Ya Ubangiji ka karɓi dukkan sallolin da muke gabatarwa cikin wannan wata. Ya Allah ka karɓi azumin mu. Ya Allah ka karɓi addu'o'in mu. Yan uwanmu musulmi da ba su da lafiya ko a gida ko a asibiti, Allah shi ba su lafiya. Masu lafiya kuma ya Allah ka ƙara musu. Yan uwanmu da suke da bukatu na alkhairi, maza ko mata, ya Allah ka biya musu bukatunsu. Waɗanda suke bukatan haihuwa, ya Allah ka ba su zurriya ta gari. Waɗanda suke bukatan aure cikin maza ko mata, ya Allah ka arzuta su da aure. Ya Ubangiji ka ba su abokanan zama na gari waɗanda za su tsaye akan tarbiyya ta addinin musulunci. Ya Ubangiji ka shirye mu shirin addini. Allahumma izzal islam wal muslimin wa azil shirka wal mushrikin wa dammir a'da ad-din wansur ibadakal muwahhidin wahmi hawzat ad-din ya rabbal alamin. Malaman mu na cikin wannan gari mai albarka da suke ƙoƙarin faɗakar da mutane kan littafin Allah da sunnar Annabi, ya Allah ka taimake su. Ya Allah ka albarkaci zurriyarsu. Ya Allah ka ƙarfafa gwiwarsu. Ya Allah ka albarkaci zurriyarsu bayan su. Jami'an gwamnati da 'yan jarida da suke tare da mu a farkon Ramadan ɗin nan har ƙarshe, da waɗansu ma'aikata na gwamnati masu kayan sarki ko masu ofisoshi da suke tare da mu da shawarwarinsu da taimakonsu da suke ta bayarwa don a samu ci gaban wannan darasi, ya Allah ka taimake su. Ya Allah ka biya musu bukatunsu. Ya Allah ka albarkaci zurriyarsu. Ya Allah ka kare su daga dukkan hau.
Ya Allah, ka albarkaci wannan gari mai albarka. Ya Ubangiji, duk abin da muke jin tsoro ka magance mana shi. Ya Ubangiji, duk abin da ke mana barazana ga jihar mu ko ƙasar mu, ya Allah ka magance mana shi. Ya Allah, ka ba mu zaman lafiya a wannan jiha da wannan kasa ta mu baki ɗaya. Ya Ubangiji, ka ba mu zaman lafiya a wannan jiha da wannan kasa ga baki ɗaya. Ya Ubangiji, ka ba mu zaman lafiya a wannan jiha da wannan kasa baki ɗaya. Shugaban wannan cibiya mai albarka, shi Alhaji Muhammad Indimi, ya Allah ka saka masa da alkhairi. Ya Ubangiji, ka albarkaci zurriyarsa. Attajirai da duk suke taimakawa addinin musulunci, irin gudanar da wannan santa ta Indimi da gudanar da Imamu Malik Islamic Center da sauran santoci na addinin musulunci, ya Allah ka taimake su. Ya Allah, ka albarkaci zurriyarsu. Ya Allah, ka ƙara musu ƙwarin gwiwa kan ayyukansu na alkhairi. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin.